Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV a mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacce tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani malamin Izala da ake kiransa da suna Asadus Sunna Amore akan maganar Sheikh Jafar da Albani. Inda Sheikh shi wannan Asadus Sunna Amore ya shigo ya kare Sheikh Jafar da Albani akan maganar cewa su ba 'yan ba su da hannu wajen alaƙarsu da Boko Haram. Inda tattaunawa ta yi zafi sosai tsakanin shi da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. A yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da su a ji yacce tattaunawa ta kasance da ikon Allah. Kafin mu haɗa ku da su, Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan tattaunawa don al'umma su ji su san yacce tattaunawa su ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sunusi Asadus Sunna Amore, ka daɗe kan layi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka ka dai. To, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
Ina wa Abul Fatahi barka da ƙoƙari da kuma wannan shafi.
Yawwa, barka malam. Yana jin kai da amsa.
To abu ina da maganganu, malam Sarki Zaki.
Masha Allah, muna jin ka.
Tambayoyi ko maganganu?
Akwai tambayoyi.
Muna jin ka.
To. Sarki Zaki.
Na'am.
Game da bidiyoyi guda biyu da daura da na Malam Jafar rahimahullahu ta'ala da Malam Albani rahimahullahu ta'ala.
Na'am.
Inda Malam Abul Fatahi zai insafi kuma zai cire wata kiyayya da a tsakanin shi da aƙidar tasu, ya yi insafi faɗi gaskiya, ya san duk Najeriya babu wani malami wanda ya fito na fito da ya faɗa da 'yan Boko Haram irin waɗannan malamai guda biyu.
Malam Jafar da Malam Albani sun yi faɗa da 'yan Boko Haram.
Su 'yan Boko Haram nan suna cikin farkon waɗanda ake tuhuma su adda alhakin kisan Malam Jafar da Malam Albani.
Na'am.
Ka fahimta, Sarki Zaki? Wannan abu a fili yake, ba abu yake ba. Malam Abul Fatahi ya sani. Ka fahimta, Sarki Zaki?
Na'am.
Ban sani ba, ban sani ba gaskiya. Ka bari, kar ka ce na sani, ban sani ba ni.
A wallahi ka sani.
Wallahi ban sani ba.
A kaga wallahi na ji daɗin wannan magana ka, saboda kwanaki kuma da lokacin Malam Abdul Jabbar ya taso an kawo wani audio aka ce wai ana zargin cewa da shi ciki aka kashe Malam Jafar.
Yawwa.
Eh.
Sannan Sarki Zaki.
Eh.
Yau idan kana ɗalibin wani, misali kana malamin wani. Idan ka zo ka karantar da shi. Sai ya zo ya bi wani layi wanda an da kuskure. To Sarki Zaki, sai a ce yanzu koyarwa kace. Malam Abu Fatai, sai a ce koyarwa kace. Yanzu kai misali Malam Abu Fatai, cikin ɗalibanka wani sai ya canza wani layi ya je ya wani ta'addanci, sai a ce yana daga cikin koyarwar da kai mishi tsakani da Allah.
Masha Allah.
Sarki Zaki.
Na'am.
So yawa malami za haifi yaro, amma yaro sai ya ƙi bin layi ta gaskiya. Yanzu ɗan annabi Nuhu Kan'ana. Ai ba mutumin kirki ba ne. Mahaifin shi annabin Allah ne. To yanzu sai a ce saboda shi annabi Nuhu shi ya haifi Kan'ana, sai a ce to shi ya karantar da shi abin da yake yi.
Ah, sam sam. To
kaga wannan ba adalci ba ne.
To, mu je tambayar ka. Na'am. Na'am.
Ko haka Sarki Zaki, wallahi tallahi ba mu da alaka da 'yan Boko Haram.
Ba ku da halaka da 'yan Boko Haram.
Sarki Zaki.
Na'am.
Bello Turji dan ta'adda.
Eh.
Ya fito da wata dasisa ya kira maulidi, Sarki Zaki.
Na'am.
Wasu daga cikin suka ce lalle to su Bello Turji dan ɗariƙa ne, amma aka samu malamai, ɗaya daga cikin malamai akwai Malam Bello Yabo, akwai Malam Musa Asadus Sunna, suka ce wannan dasisa ce, Bello Turji bai da alaka da Ɗahir Bauchi.
Wannan gaskiya ne. Na wannan gaskiya kan shafin nan mun yi haka.
Me yasa su ba za su yi mana wannan adalcin ba?
Masha Allah.
Saboda inda ta'addanci abun kirki ne, shi Bello Turji da yake ta'addanci kuma ya ce shi dan maulidi ne, to aiko da an fara ganin ta'addanci ga jagora yanzu, misali Malam Tahir Bauchi, Allah shi kara mishi lafiya.
Amin.
Amma sarki zaki, malaman mu suka ce wannan ƙarya ne, Bello Turji bai da alaƙa da Tahir Bauchi. Sannan sarki zaki, maganar kashe a zubar da jini da Malam Abdul Fattah ya ce yanzu duk wanda ke zubar da jini ɗalibin a Ibn Taymiyyah ne. Ko sarki zaki?
Na'am.
To mun ji, alhamdulillah. To duk masu fito zaki.
Na'am.
Ɗan hakikan da suke fitowa suna cewa lam yalid wa lam yulad kari Shehu Barhama.
‘Yan hakika da ke cewa me?
Lam yalid
A ya akwai, ina zuwa Sadiq Bila, abinda kake zana wannan in baka daina zana ba gaskiya zan yi blocking ɗinka, ka mu respect juna. Ina girmama ka, abinda kake zana wannan ka daina zanawa da sunana. Bismillah malam, bismillah malam Sanusi.
Yau sarki zaki.
Na'am.
Nace su 'yan hakika masu fitowa suna waƙe-waƙe.
Na'am.
Suna maganganu waɗanda an na kafirci ga Ubangiji.
Na'am.
Ka ji mutum ya ce lam yalid wa lam yulad kari Shehu Barhama.
Na'am.
Shehu ba ka haifa ba, haifuwar ka ƙarya ce. Sannan a ce afuwan afuwan ya Barhama, mulkin da kabba Ubangiji, mulkin duniya ya kasa, yanzu neman tuba ya kai.
Na'am.
To kaga yanzu kenan, kaga yanzu ya ɗauki sifofin Ubangiji ya ba Shehu Barhama. To wannan wanda ya tattar da su, wanda an malamin su shine Ahmadu Tijjani. Malam Abdul Fatahi ya ce a kawo malami guda a cikin malamin Tijjaniya da ya ce ma wani Allah.
Eh, haka ya faɗa. Wa ka masa malamin Tijaniya ɗaya.
Ina roƙon Malam Abdul Fatahi.
Eh.
Don Allah zan karanta wata magana a cikin Jawahirul Ma'ani. Don Allah shi yake son ya fassara mu ita.
To, muna jin ka.
A cikin mujalladi na 2 shafi na
Sarki zaki, tsaya, ya tsaya. Shi ya ɗauko ina ruwan dafa kansa. To ya fassara kayansa, ni ba bawansa bane, shi zai fassara, sai ya fassara.
Sarki zaki, sarki zaki.
Ba zan fassara, shi zai fassara, ai shi ya jawo, ka gani yanzu ban san me zan jawo ba. Ya jawo, in ya fassara a nan ne zan samu riƙe wuyarsa. Ja magana. Ya ja ya fassara.
To shi kenan, mu je Malam Sani Mu ci gaba, mu ci gaba.
Ya ja ya fassara.
Mu ci gaba malam. Da Malam Sani Sunna. Na'am.
Na mi haka ne saboda kada ya ce ai ba mu fahimci abin ba, shine yake so in ja mai ya
Ah, eh, so ai so nake ya jawo gane ya fahimta ko bai fahimta ba, ya jawo.
Malam Sani Sunna more kai ne karanta ka fassara, za mu ai mu za mu fahimta.
Ya jawo magana.
Ya haƙuri.
Sarki zaki.
Na'am.
Ahmadu Tijjani yake cewa alkaunu kulluhu huwa Allah ta'ala fama fihi ghairuhu. Alkaunu halittu kulluhu dukkaninsu huwa Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala.
Sarki zaki, ya tsaya, ya tsaya ya ɗauko Jawahirul Ma'ani. Ya tsaya ya ɗauko Jawahirul Ma'ani.
Fama fihi
Malam Sani Sunna more, ya haƙuri tsaminti da wani da ko Jawahirul Ma'ani. Jama'a, in ana program kowa na son a yi masa kan da ake so. In muna tare da 'yan izala shi ga wasu 'yan Tijjaniya suna ganin ba musu adalci. Haka muna tare da 'yan Tijjaniya shi wasu 'yan izala su gani ba musu adalci. Jama'a, ku duba, ne mutum ne fa, ba za ka yi ka same ni in yi maka abin da kai kake so 100% ba. A ga su malluma kamar irin su Malam Ahmad sun zuwa, ai kuma ga kuma Malam Sadu suna more. Ai muna tare da su har gobe. Yasa kai da zaka zo kana cikin commenting ka, in dai commenting ka zai ta zuwa na reni ne da rashin, to ni ma kai kana son maka adalci, to ni ma kai mini adalci mana. Yasa kai da commenting ka dai zo wani gyaro ne, sai in ka sake yin wannan comment gaskiya na block ka wallahi. To
Sarki zaki, zai gaya min Jawahirul Ma'anin sa wani bugu ne.
To masha Allah. Malam Sadu suna more yana jin ka. Wai naka wani bugu ne?
Sarki zaki, ai ba kai jiya ai wannan magana kace a ko sauke wannan, ai wannan magana kace ko sauke.
A'a, to ni ban soke ba, he ya gaya min wani bugu ne.
A wana baka soke, ban gane ba.
Jiya wani ya tambaye akan ina tunanin kamar Malam Ahmad ne.
Eh.
Ya tambaye Maniru Koza.
Eh.
Kace babu, kace a an soke wannan.
A abin da muka soke, iya haƙuri, iya haƙuri, kamar wani yayi larabci, ka zo zaka gyara masa larabcinsa, ko kuma muna shagala kan wurin. To wannan abu nake cewa a mun soke wannan wa mutum gyare-gyaren nan, a ba mu son haka.
Yanzu sarki zaki ya gaya mana kawai wani bugu ne.
Eh, abin da kawai muke magana kenan.
Juz'i na nawa, wani bugu?
Sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki.
Na'am malam.
Babu buƙatar faɗa mai kowane bugu ne.
A ƙarya kake, to maganar ka saƙiɗa, maganar ka saƙiɗa ce ta faɗi. Sarki zaki, maganar sa yayi ƙarya ba zan
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ka zaka
Ba zai shige ba.
Suna more, ya haƙuri.
Wallahi sai ya
Ya haƙuri, ina zuwa, ji maganar dan gaya maka. Jawahirul Ma'ani tana kusa da kai, karanto ko dai shamila ne ko dai a'a zaka karanto ne aka.
Sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki.
Na'am.
Ai na ce mishi ya fassara, ya ce ba zai fassara ba.
Ba zan fassara ba sai ya gaya min Jawahirul Ma'aninsa wani bugu ne, ɗaba'in ina.
Ya haƙuri.
Juz'i na nawa, shafi na nawa.
Mana sani suna more. Zai yi muna very simple inda ka gwada muna cewa zaka karanto ne aka ko kuma a shamila ne, ko kuma a kare za ka karanto ne aka kawai ko kuma menene.
Sarki zaki. Ga Jawahirul Ma'ani, in wannan bai yi ban ɗauko wani bugu.
Na'am.
In dai abin da na karanta babu cikin Jawahirul Ma'ani, ce babu.
Ah, to ya zan yi in sani? Haddace Jawahirul Ma'ani nayi? Ballantana in sani. Haddace Jawahirul Ma'ani nayi? Ban haddace shi ba. Sai ya gaya min, sarki zaki, wani bugu, juz'i na nawa, shafi na nawa. Yanzu sarki zaki tsaya.
Ina gani yayi muna very simple. Inda ka gwada wani littafi zaka karanto, saboda wai bai haddace ba. Yasa abin da ka karanto wala Allah ba shi bai iya sani yana cikin Jawahirul Ma'ani ko ba shi a cikin Jawahirul Ma'ani.
Ya ce zai ɗauko Jawahirul Ma'ani.
Ya ɗauko, ya ɗauko, ya ɗauko, wai wani bugu ne, wani shafi ne ya sani.
Gashi na ɗauko ai.
Kan
Ba a ina faɗi shafi. Na ce mujalladi.
A'a, bugu sarki zaki, wani bugu.
Mala Sadu suna more.
Sai ya faɗa wallahi ba zai shige nan ba Allah. Wallahi sai ya faɗa.
Mala Sadu suna more.
Wallahi sai ya faɗa.
Sarki zaki, akwai dalili.
A'a, yanzu baka faɗo ba.
Sarki zaki.
Ya zai iya gane? Mala Sadu suna more, ya kuri. Kai ka kira yana program. A gaske shi ke program. Shi ke program. Ya kuri, shi ke program. Filinsa ne. Ya kuri.
Shi ne ce in karanta ya fassara, ya ce ba zai yi ba, in karanto abu ya fassara.
A'a, ba kai ke karatu ba, shi ke karatu.
Ni na ɗauko ma, sarki zaki, abinda na ɗauko na karanta na fassara, dan me zai ɗauko wani abu in fassara mai in shi jahili ne ya je makaranta ma?
A Mala Sadu shi abu fata, ya kuri, ya kuri.
A to dan me ce in fassara mai? Haka kawai ka zo ka same ni ina karatu ka ɗauko wani abu ka ce in fassara maka.
A Mala fata kai kai zafi, kai zafi, bai dace, bai dace ba, bai dace ba.
A'a sarki zaki, gaskiya ne.
Amma na Mala Sadu suna more. Ya kuri, ya kuri. Yi muna shi very simple. Ya san mu duka mu san ga abin da kake karantawa.
In babu cikin Jawahirul Ma'ani ya ce babu shi. In babu
A'a, sai ya faɗi wani bugu ne Jawahirul Ma'ani, juz'i na nawa.
Amma ina zuwa, Mala Sadu suna more. Ya kuri.
Ba ko da bugu bane.
Yanzu Yi muna very simple.
Ba.
Don Allah, don Annabi, wani bugu ne.
Sarki zaki, wallahi ba faɗa mai ko da bugu bane.
Sarki zaki, to sauke shi da Allah, sarki zaki.
A'a, to shi ne ba A ba kai ready kai tambayan magana ba.
Sarki zaki, sauke shi dan Allah. Dan Allah sarki zaki, ni nace ka sauke shi.
A shi ne Mala Sadu suna more, shi ne gaskiya kamata.
Kai haƙuri sarki zaki, sauke shi in bashi amsar da ya tambaya. Wannan tambayar sauke shi mana, sarki zaki.
Eh, shikenan. Mala Sadu suna more.
Sauke shi dan Allah.
Ina zuwa, ina zuwa.
Sauke shi.
Ba kai ready, ina zuwa. Eh, ba kai a. Mu yi adalci, mu yi adalci, shi ke karatu. Eh, amma in kai ka zo muna magana, she kai ka ce kai ba za ka yi ba. Kai ke mai tambaya. She ka ce wai ba za ka yi ba. Yanzu ya za mu yi mu fahimce ka? Kaga yau in kai ke karatu ko Malam Asadus Sunnah ke karatu, abinda Malam Asadus Sunnah ya tambaye mai shi ka zo ka mai tambaya, she ce maka wani bugu ne shi ma ya gane. Mu yi mu gaskiya ga adalci. Ba na so mu ce ba mai izala adalci kuma mai ɗarika adalci ba. Mu yi kanmu gaskiya. Kai ka zo tambaya, shi filinsa ne, shi ke da karatu. Amma kai ka ce kai ba za ka yi ba, ta yanzu ya za mu yi mu gane?
Sarki zaki, dan Allah, saboda akwai masu kira da yawa, dan tsayar da shi dan Allah.
Eh, to bari mu tsayar da kai, bari mu tsayar da kai. Bismillah malam, bismillah malam.
Yawa.
Eh.
Abin da yake akwai, sarki zaki, magana na farko, shi dan uwa da ya bugo yanzu.
Eh.
Ina takaicin wannan abu, in fara da maganansa na farko.
Na'am.
Jawahirul Ma'ani, ka ce Jawahirul Ma'ani. Na ce maka Jawahirul Ma'ani wani bugu. Ba haka bane ba? Me ya hikimar duk wanda ya san ka'idar basi, in zaka rubuta littafi, akan ce ga shafi, ga juz'i, bugun kaza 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 kaza.
Wannan shine zai sa in gane ka san me kake yi, abin nan ba zuwa kai ka yakato shi a wani guri kake so ka manna mun ba. Wannan shine na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba haka kawai zaka zo ka ɗauko abu ka ce wai in ja in fassara ba. Ni da na zo na zauna, duk abin da nake so in ja in fassara na ja na fassara. Amma kawai ka ɗauko abu sai ka ce wai kana so ni in fassara maka, wannan akwai son zuciya a ciki. Amma tunda maganan nan ya kasa ɗauko ta daidai, Sarki Zaki, Allah ya kai mu wani sati, wannan maganar da ya yi akan ta zan dira, zai ga gurin da wannan maganar daga bakin Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim. Wani sati Allah ya kai mu, ita zan fara, ita ce mas'alar farko da zan tattauna. Zai sha mamaki, zai ga yadda malamansa suka ce idan sufaye sun yi magana sun ce bana ganin komai a cikin duniya sai Allah, Ibn Taymiyyah zai fassara mai, Ibn Al-Qayyim zai fassara mai. Sati mai zuwa wannan maganar na yi alkawari da ita zan fara.
Allah ya saka.
Shirya.
Amma
wannan maganar ta jima an shige.
Za mu roki alfarma, ya haƙuri. Tun da yanzu mu sake bashi dama ya buga, ya gaya muna bugu. Ya haƙuri.
To zai faɗa, amma ya jira in gama amsa tambayoyinsa. Ya jira ai tambayar sa na ƙarshe.
Malam Sani suna Morris, tsaya kan layi, tsaya kan layi. Bismillah. Bismillah, Sheikh.
Kuma abinda duk suke sauri, Sarki Zaki, su yi haƙuri, karatu ne wannan mai dogon zango. Me aka je yau fa farawa aka yi. Karatu ne mai dogon zango, abubuwan da za a yi suna da yawa. Su yi haƙuri, za su sha mamaki. Su yi haƙuri, su kwantar da hankali. Tambayarsa da ya yi, duk Najeriya ba wanda suke yaƙi da Boko Haram irin Jafar da Albani. Ya ce na san haka, na ce ƙarya ne. Kuma wannan magana shi ma da ya faɗa har zuciyarsa ya san ƙarya ne. Dalili shine ai akwai bidiyo, in Allah ya kai mu wani sati shi ma na yi alƙawarin zan turo shi a sa. A masallacin Albani aka zauna ga ɗalibin Jafar wanda suka zauna da Muhammad Yusuf. Albani ya buɗe baki ya ce wai da gaske ne Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne? Ya ce eh, mun yi karatu da shi a gurin Malam Jafar. Wani sa'in ma shi yake jawo Malam Jafar baki. Haka ya faɗa. Kowa ya san wannan maganan. Sannan muna da bidiyon Albani da ya fito yake magana cewan mutanen almajiransa ga su nan da dama suna zaune a gurin, ya ce ‘yan Boko Haramun ne suke zuwa gurinsa, ya ce in an ƙara kama ɗan Boko Haramun, lokacin gwamnati ta ci ƙarfinsu, ya ce a kawo ɗan Boko Haramun za mu samu wuƙa mu yanka shi. Me bambancinsa da ɗan Boko Haramun ɗin? Kai ba gwamnati ba, ba sarki ba, ka ce za ka sa wuƙa ka yanka mutum. Sannan maganar da duk ake yi, tambayar da suka kasa amsawa, wai in ba almajiransu ba ne, me yasa ci ne muke ta tambaya, me yasa ba a samu a cikin 'yan wasu ɗariƙa ko 'yan wasu tafiya, sai a cikin ku ne ake samun 'yan Boko Haram, a cikin ku ne 'yan Taliban, 'yan kaza, 'yan kaza? Maganganun su Isa Ali Pantami da su waye duk suna nan. Wannan maganan an sani. Albanin nan yanzu mun sa shi Albani da yake magana yake cewa kaga ya mai ƙarya ba a cikin su ba. Albani, Sarki Zaki, ba shine bidiyo na biyu da muka sa wanda ya ce malaman Saudiya da gwamnatin Saudiya sun yadda da wannan tafiyan? Har kai mun tambaya kace yanzu a cikin 'yan Najeriya akwai wanda suke zuwa jihadi Afghanistan? Albanin ya fito ya faɗi sunan wani ɗan uwansu, har da kalman ɗan uwa ya kira shi, ya ce al-Afghani. Ya ga bidiyo ƙarara kuma kana mu.
Amma in ka so ma na ya maimaita minti
A maimaita, maimaita shi, maimaita, maimaita shi, shine number 2. Maimaita shi.
Masha Allah.
Ƙarƙashin yardar Sarki Fahad, duk malaman duniya na lokacin waɗanda suka kai matsayin mujtahidai, waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su, sun amince da wannan abin da aka yi. Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na kan musulunci. Don haka waɗannan matasa su je su yi daidai. Fitinar ita ce, waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu za su tabbatar da gwamnatin musulunci da su da matasan da suka je suka haɗa kai, su ne matasan 'yan Taliban. Su ko su Usama, sunan tasu tafiyar Ka'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su akan Ka'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida? Ita ce rinduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake a ba su sadaka. Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya, ku tashi ku je ga musulunci can za a ci a ƙasar Afghanistan, ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a akwai da yawa matasa 'yan uwanmu da suka yi yunƙurin tafiya.
Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka za ku san shi. Malam Rabi'u Afgani. Me yasa muke ce mishi Afgani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan fatawar, yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin ƙasar Afghanistan tare su Usama bin Laden. A ina? Ƙasar Afghanistan. Malam Rabi'u Afgani kuma ɗan Kano malami ne, yanzu ka je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi. Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman Ahlus Sunna suka amince da shi. Lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai ta ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar Afghanistan. Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce bata yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai, ita fa dama ba ta da
Alhamdulillah, sarki zaki, kaji to abu ne yake faruwa. Kaga wannan bidiyon da ka sa yanzu, ya faɗa ya ce ƴan uwansu. To amma dan ya a ƙara bashi ansa cewan Albani ya yadda da ƴan ta'addan nan da ya kira ƴan uwansa ne, da bakinsa zai faɗa. Na tura ma wani bidiyo yanzu, danna mana shi.
Kan wani waya kenan na zuwa.
Kan dai nan baka na Rasulun Amin wanda na tura maka ɗazu, nambar da na tura maka.
To jama'a ku samu haƙuri, kira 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 kan wannan waya yayi yawa.
Siya haƙuri masu kira siya.
To shai a ci gaba da bayani kamin mu kare wannan.
Okay, to wanda bayanin da yake yi, dan uwa ya haƙuri. Wannan maganar abu ne wacce take a fili, kowa ya santa, ya san wannan maganar ba wata magana ce koyayya ba. Wannan abu ne wanda yake zaune.
Bismillah.
Wanda yake zaune, wanda yake bayani ne a fili cewa wai ba su ba ne, ba su ba ne, a'a, wannan ba hujja ba ne. Kuma sannan magana da take akwai wanda yayi tambayar sa na gaba a gurguje shine a wanda ka koyar zai iya wakiltar ka, ma'ana wai mun yadda cewa yanzu wai duk wanda ka koyar shin zai iya wakiltan ka ya zamana yana na'ibantan ka cikin duk abin da kai? Ha, akwai guraren da zai na'ibance ka mana in abin da yake yi din kana yi. Yau da abin da aka kama su Muhammad Yusuf da me, da ba a kama su Ja'far da irin waɗannan fatawoyi ba, da wannan abun fa da sauƙi. Duk abin da yasa su ma suka zo suna zille-zille, ganin cewa gwamnati ta farwa abin, ta ci ƙarfin abin. Amma da an kama su, mu mun san malaman izalan da muna ne suna nan, muna da fatoyinsu. Abubuwan da ake yi a Syria da abubuwan da ake yi a kaza, zuwa suke yi suna cewa sun gode wa Allah, wannan abin daidai ne. To don haka ni ban ga hikima ba ya zama na cewa fi sabilillahi wa rasuli ana cewa wai wannan abin da suke yi ba su ba ne, ba su ba ne. Su ma wallahi tallahi sun san su ne. An ga bidiyon, sarki zaki?
Eh, na turo, zai zo nan kenan minti ɗaya.
Yawwa, dan na fi son a sa shi ne, amsar sa zai fi fitowa daidai, zai ci zai bashi ansa shin ƴan uwansa ne ko ba ƴan uwansa ba ne. Minti 1 daga bidiyon ka sa mana yayi.
Eh, ya zo nan da minti 1, sauran 10 seconds, seconds, sauran 5 seconds, sauran 2 seconds, sauran second 1.
To masha Allah. Wannan magana da yake da Allah ya hutar da kansa. Duk wannan
Amma wanda ya ga ya shirya fitina da mu, to karfa kuma a zo a fara ya ce ta ishe shi. Don yanzu kuna ga danginmu nan su Usama da 'yan Taliban, yanzu fa abin ya fara fitina America ne. Yanzu wannan ɗan iskan da aka sa bakin gogon biri, Obama, wai yanzu yana cewa zai yi sulhu da 'yan Alka'ida da 'yan Taliban. Hamidu Karzai ma yana ce zai yi. Suka ce a ai ba sulhu, ai mu da sallah da jihadin duk ɗaya ne kuma. To su abin ya ishe su. To muna muku tsoron ku kun fi kowa ma son duniya. Saboda haka ashe ya kamata kenan yadda muka so muke son zaman lafiya, lafiya.
Sarki zaki ya wadatar Yayi.
Kuna da tarihi.
Masha Allah.
To sarki zaki, kaji me ya faɗa? Ga ƴan uwanmu nan ƴan Taliban, su Usama, su kaza su kaza. Sannan bidiyon da aka sa Gera Argungun ɗazu yayi magana, sarki zaki, bidiyon an audio I mean. Ai ya ji wannan audio duka. Wannan duka gaba ɗaya fi sabilillahi wa rasuli kawai a dinga raina wa mutane hankali. Mutane ne kaman kowa, sun yi kuskure, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, a shige gurin kawai shikenan.
Amma an san wannan abubuwan na cajin fikirar su ne, su suka haifar da wannan magana. Sannan maganar sa ina ga ta kusa da ƙarshe dan a ba wasu dama, wai batun Bello Turji, wai gashi sun faɗa. To shikenan, ai mu yanzu mun kawo dalilai da yake gwada Jafar da Albani suna da alaka da wannan abun. Kai kawo mana dalilin cewa Bello Turji yana da alaka da shi. Ke ma ya san wani mai suna da ake kira Bello Turji? Ko ɗariƙa ta san wani wanda ake kira Bello Turji? Saboda gaskiya ne kawai, ba yanda za ku yi ku juya wannan gaskiyan. Kuka fito kuka ce Bello ya bai fito ya ce Bello Turji bai da alaka da ɗariƙa. Ba wani wai ba, mu ma adalci muke muku hakan da muke faɗa, ba wai ƙiyayya bane. Gaskiya ne ta sa muka faɗa. Shi ma Bello ya ba gaskiya ne ya faɗa. Kuma ma kaga abin da Allah ya tashi yin hukunci, sai Bello ya bai fito ya ce Bello Turji ma almajirinsa ne. Ashe daga gurinsa ya samu wannan zafin kan. Kaga batun ɗariƙa ma duk bata taso ba dai, abin ya koma muku dai gidankun ya koma. Da haka da Allah malam ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Sannan wai aƙidar waƙoƙi da ake yi, lam yalid wa lam yulad, lam yalid, shikenan sarki zaki, ba shine abin da na faɗa ba. Yanzu akwai ɗan izalar da zai buɗe, shine tambayar da nake yi, ya buɗe wani littafi ya ce mun gashi lam yalid wa lam yulad, Shehu Ibrahim baka haifa ba, ba a haife ka ba. Wani malamin ɗariƙa ne ya gaya wa Shehu Ibrahim. Muna neman malamin ɗariƙan Tijjaniya guda ɗaya da ya gaya wa Shehu Ibrahim haka. Malami, malami muke nema. Mu kuma abin da muke kawo muku malaman cikin ku ne. To sai maganar sa ta Jawahirul Ma'ani wanda na bashi amsa ta ƙarshe. Da Allah da Annabi ya haƙuri ya kwantar da hankalinsa, ba haka ake tattaunawa ba. In ka zo da abu ka ɗauko dala ba gammo, to kanka ka ɗaukowa, ba za ka ɗauko wani abu ya maka nauyi ka zo ka ce za ka sauke min ba in ɗau maka nauyin. Kai ka ji ko Jawahirul Ma'ani ka kace za ka karanta, to don me za ka ce in fassara maka? Kai ka karanta ka fassara. A cikin gurin zan sa maka tarko na maka talala sai ka faɗa.
Shi ke bari mu bashi minti 2 kawai saboda callers ga su Modibo ga sauransu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Malam Sadu suna more ya kuri minti 2. Assalamu alaikum Malam Sadu suna more.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Aha, masha Allah. To yanzu ka shirya, ka ready ko?
Sarki zaki.
Na'am.
Su adalci.
Masha Allah.
Ya kwantar da hankalin shi aya magana.
Eh.
Ya kamata ya bar zabure zabure, ba idan zabure zabure bane, wajen natsuwa ne.
Masha Allah. Kai muna
Tunda ina cewa sarki zaki ga gaya mai tunda ina cewa annakita ba ɗalibin mata.
Alhamdulillah, ni wallahi mace ta koya mini ta da baki, ta koya min rubutun boko da komai.
Don Allah, don Annabi
da ka sauke wannan hayaniya ne. Yaro ne da Allah sauke shi da Allah sarki zaki.
Ya haƙuri, bari don Allah.
In ya zo mana ya gaya mana wani bugu ne Jawahirul Ma'aninsa shikenan.
Eh, ina zuwa Malam Sadu suna more. Don Allah mu aje wayannan dukan.
Eh, kai ma sarki zaki kai kake son jayayya. Kai kake son jayayya.
Malam Sadu suna more. Ya haƙuri minti 1. Kai ready. Na'am.
Sarki zaki.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya yi wata magana wanda na je daɗi akan wani kuskure da na yi shekara kusan 3 da sun gabata, kusan shekara 2.
Malam Sadu suna more, don Allah bari mu aje wannan magana. Ga Malam Sani kan layi, bari mu tsaya kan topic. Don Allah, don Annabi.
Ya haƙuri.
Don Allah ba mu ajiye wayannan duka. Akwai abin da nake korewa ne.
Ya haƙuri.
Eh, amma ajiye wannan maganganu don Allah, ajiye, ya haƙuri, ajiye.
Abin da ya kaga na fara ban gama ba sarki zaki. Shi wannan bawan Da kai ne muhimmanci.
Sarki zaki. Wallahi wallahi tallahi sarki zaki, in ba za ka aje shi ba zan tashi.
Ah, no, no, na zuwa, ya haƙuri na.
Dan girman Allah ka aje shi. To mutum yana magana ba akan topic din mu yake magana ba.
Malam Sadu suna more. Ya haƙuri, bari na kira ka, bari na kira ka. Zan kira ka, zan kira ka, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri, bari zan kira ka. Ya haƙuri, kai mun baka dama sosai.
Before.